Gwamna ba ƙaramin mutum ba ne, kuma gwamna in kaga ya zai to wata jam'iyya, babu mamaki da gwamnatinsa gaba ɗaya zai to. In an ce gwamnatinsa, ba mamaki akwai wasu kwamishinoni, akwai shugabannin ƙananan hukumomi, akwai 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, kuma da magoya bayansa da suke gurare daban-daban. So ba wani abu ne da zaka ɗauke shi kaman abun hanzari a gurguje ba, dan dole ne, tsari ne wanda dama mu abin da muke kallo, one, zai gana da shugaban ƙasa, kuma mun san ya gana da shi. Na biyu kuma muna tunanin zai gana da shugaban jam'iyya, domin duk matakai ne na mutum ya san cewa yaya ya to, a me yake. Mu kuma da zai shigo cikin mu, a yaya muka karɓe shi, a yaya muke. So da mu a wajen mu har yanzu mune masa barka da zuwa. Har yanzu kamar abin da shugaban jam'iyya ya faɗa a shekaran jiya waccan, ai ya tabbatar da cewa cikin ikon Allah ma ana sa ran in Allah da kaman zuwa yau Laraba ne ake sa ran zai shigo. To amma dai tunda bai declaring intentions ɗinsa a gwamnatance ba, bai sanar ba a gwamnatance, mun yi imani yana nan, kila yana sauraron wasu abubuwa ne da bai kammala ba. Da zaran ya kammala zai yi magana. Tunda mu a yanzu mun yi reserving masa wannan gurbin na 001 wanda take a mazaɓarsa, tunda kaga mazaɓarsa ɗaya da shugaban jam'iyyar na APC, wadda a ka'ida in akwai wanda zai zama shine 00 na ɗaya, kaga shugaban jam'iyya ne. Amma shigowan Abban, tunda mazaɓarsu ɗaya, akwatinsu ɗaya, kuma local government ɗinsu ɗaya, kuma ɗan Kano Central ne, kuma number one citizens, so mun yi reserving wancan 001 for him. Saboda haka at any cost, any time, mu muna expecting mai girma gwamna zai iya shigowa cikin jam'iyya, wadda da zaran ya shigo kuma ina ganin za mu tara manema labarai ko mu sanar da shigowarsa, ko mu faɗa wa dukkanin mutane irin takidi da yanayin kuma yadda za mu tafi a cikin tsarin.
Wannan watakila a iya cewa tunaninku ne, amma galibin al'umma sun tafi ta sa haifar da tsaikon ga rashin umarni na shi madugun Kwankwasiya, ma'ana ubangidan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin kenan, na ba da umarni na shigo cikin ita wannan.
Ni a waje na, Rabiu Musa Kwankwaso ya riga ya ba da amsa tun kwanakin baya da irin maganganun da yake faɗa. Ni kallo nake tuntuni sun riga sun yi hannun riga, kowa ya kama gabansa. Wannan dai policy ne da kuma process na ita harkar APC da shi gwamna. Amma maganar Rabiu Musa Kwankwaso, ai ya gaya ma tuntuni ya sallame shi, sun haƙura ya tafi, tunda har ma ya fitar da wani abu da yake cewa a ci daɗi lafiya. Mu kuma kaga da zai zo da mu a cikin jam'iyyar APC, dama ai tunani muke muna ƙoƙarin mu haɗu da ma'aikaci wanda za mu haɗu jam'iyyar APC ta samu nasara, mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓensa 2027. Saboda haka mu a wajen mu ba abin da ya mana zafi.
Amma tunanin sun yi Bai saba da tunanin waɗanda ke ganin cewa hatta gani da ya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar sharar fage ce na haɗa shi da Tinubu
kowa yana jira. domin To waye ya gaya maka Kwankwason ya ga shugaban ƙasa? Shugaban ƙasa a jiya ma rahotanni sun tabbatar da cewa ko sakkowa ƙasa ma bai ba. So kuma inda a ce Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga Villa, ai ba wani mahaukacin da a Najeriya ba zai gan shi ya shiga ba. Kuma mutum ne mai son yin magana da 'yan jaridun gidan gwamnati, wadda akalla in ya fito, ko da ba zai faɗi dalilin da ya zaunar da shi ba, zai hira da su, zai gaya musu cewa ya gana da shugaban ƙasa ne akan harkar Najeriya, akan harkar tsaro, akan harkar kaza. Amma ka gan shi bai je ba. Saboda haka maganar wai ana jira ne ko an share mar hanya, shi Abba a matsayinsa na gwamnan Kano shi ya fi kowa sanin me suka tattauna da shugaban ƙasa. Mu kuma a matsayin mu na jam'iyya, yau idan mutum ya to, dama na ce Allah ya sa Rabiu Musa Kwankwaso ya zama ribar kafa. In gwamna ya to da ribar kafa, ya to da Kwankwaso, we don't bloody care. Mu abu ne a wajen muna ganin ci gaba ne.
Amma kalamai da motsin ku yana nuna kamar kun fi buƙatar Abban akan shi Kwankwaso.
Of course, saboda shi Abban will be more simple to us mu ci zaɓe, tunda maganan jama'a ake, kuma ya to da mutanen. To me kake nema?
Cin zaɓe wani zai ce jiya me ta yi ballantana yau.
A to kuma jiyan ba da gwamnatin ya zo ba, da magoya ba, ba da wanda suka biyo shi. Ai in ya haɗu da su da mu da mutanensa da mutanenmu, to za mu ci zaɓe ba tare da gardama ba.
Kuma ka rage tarihi na iya maimaita kansa 2019 ga 2023.
To ga mun da waye da waye Kwankwaso da wa za su haɗu a ADC ko a ina?
Ya ɗauko jam'iyya ta NNPP wadda ma watakila wani
A lokacin kan mutanen Kano bai gama wayewa bane sosai, amma yanzu kan kowa ya waye. Daga nan zuwa 2027 ai kowa ya gane rayuwa yadda take. Saboda haka ba za ka ca mutane musulla ba. Kwankwaso ya yi dabarunsa, ya yi ihu, ya yi hayaniya, ya ce ina matasa, matasa sun ansa suna kishin ruwa, matasa sun ansa suna yunwa, matasa sun ansa ba su da kokobo, matasa sun ansa har yanzu shaye-shaye bai kauda cikin al'umma ba. To ina wani magana?
Har yanzu fa matasan
Abba yana ƙoƙari. Ni a siyasar da nake kallon Abba dan jam'iyya ne da yake so kila ya warware matsalolin jihar Kano da ayyukan da yake. So is welcome in ya zo APC. Mutum ne da zamu rungume shi mai aiki tare. Ba ma kallon sa a matsayin matsala mu a wajen mu, illa iyaka muna kallon mutum ne da zamu haɗu da shi mu samu nasara.
To amma Honorable Ahmad S. Aruwa, ina matsayar ku da kuka ce a satin nan ko kuma kowane lokaci gwamna zai shiga jam'iyyar ku ta APC? Ga kuma maganar wa'adi Idan ya ƙare 30 ga wata, idan ya makara bai shigo ba, ina matsayar lambar sa ta 001 ɗin da kace kun ajiye?
Na yi imani na farko, wannan tabbayar taka ta ƙarshe, gwamna yana da immunity, kuma na yi imani jam'iyya za ta ba shi immunity. In ya shigo bayan an gama rijista ne da shekara 3 ma, wallahi za a ce a ɗaga mar, a cire na saman na ɗayan a mai da shi na ɗaya. Wannan ba wata matsala ba ce ga mai shiga jam'iyya. Ai dama ƙofar an ba da wa'adi ne, amma ba ƙofar ce ta rufe gaba ɗaya na an daina rijista ba. Na biyu, kalmar da aka yi cewa yau Laraba ake sa rai, ai ba ta aka lallai yau zai shigo ba, sa rai ake yi. Kuma idan bai kammala dukkanin processing din issues ɗinsa da shi da gwamnati da jam'iyya ba, ba ta yadda za ka yi kai forcing nasa. Gwamnan Plateau sai da ya ɗauki lokaci ya faɗa a hukumance, ya tabbatar ya shiga. Yanzu a zato na gobe ne ma ake sa ran za a je a karɓe shi a biki a Plateau. So saboda haka kaga shi ma yana da time, kila ko zai wanke, zai ɗauka wa kansa kila Friday ɗin nan mai zuwa bayan ya yi council, kila ya faɗa abin da yake ganin ya kamata ya faɗa, kuma a tashi da biki a mai sati mai zuwa in Allah ya
To amma farawa taku ba za ta zama tamkar ga malam masallaci ba?
Cewa
Tunda in an ce gwamnan ya shigo zai zama jagora a jam'iyyar taku.
Ha, to kuma constitution na jam'iyya, kundin tsarin mulki, ni nake sama da shi ko shi yake sama da ni? Ka manta tarihin Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso? A lokacin da Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC, Malam shine jagoran APC a Kano. Amma da muka zo har zuwa muka yi jifa da tebura da kujeru da waye akan abawa Malam jagoranci, jam'iyyar ta zo ta ce a'a, wanda yake jagoran jam'iyya shine gwamna. Kuma a lokacin Kwankwaso shi ya karɓa, har ma ya kira APC na a Jigarau, ya kira ta mai tangadi, ya kira ta mai kafa ɗaya, ba abin da bai kira APC ba, amma sai da ya zo jagorance mu. So mu a wajen mu wannan ba mu da wata matsala. Abba in ya zo shine jagoran jam'iyya.